Nawal binta Abdullah shine zaman mu na biyu, za mu tashi shafi na 5, inda malama ce take da cewa almar'u ala dini khalilihi. Kwamfuta ta yi kuskure a nan. Khalilihi akwai lamun gaban ya'un kafin ha, an gane ko? Ta yi ta ce al'insanu, ɗan adam da muke gani, mace ko namiji, min tab'ihi, yana daga cikin ɗabi'unsa da Allah ya halicce shi a kai, la yumkinu an ya'isha bi mufradihi, baya iya yiwuwa ya rayu shi shi kaɗai ba tare da wani ba. Haka ne? Jariri na rayuwa ba mahaifiyarsa? Baya rayuwa. Ita ne take yin sanadiyya, in ba dai annabawa ɗaiɗaiku da Allah ya su ba ta wannan hanyar ba. Wannan kuma ba za a yi awo da shi ba, saboda wannan Allah ne keɓance su da shi. In kuma ka girma shi ma, ko idan mutum ya ce ai ya zama saurayi yanzu, komai shi ke yi da kanshi, ana nan kuma zai gane akwai abin da duk ƙarfin shi sai mace ne za ta rufa mai asiri, ita za ta dafa mai, ita za ta yi mai sutura, ita za ta kau da shi daga matan banza, ita za ta yi kaza. To yanzu ya tabbata cewa dole rauni, duk da ƙarfin shi kuma rauni ya shigo shi, raunin da sai an taya shi. Ana nan kuma sai ka ga da itan mai tayawan da shi da ake tayawa duk kuma 'ya'ya ne suke jira su ji kansu, shekaru sun ja. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. To malam ya ce mutum ba zai wuya rayu shi kaɗai ba, in ji malama. Ku yi haƙuri, yana ta cewa malam. Domin yadda al'amarin yake shine la budda lahu min sadiqin, ba makawa mutum sai ya buƙaci aboki. Wa anis, anis shine wanda zai taimaka ya ɗebe maka kewa, da wanda zai ɗebe maka kewa ko ya ɗebe maka damuwa. Walakin, sai dai hanzari ba gudu ba, kaifa yakunu hadha sadiq, shi wannan abokin da za mu rayu tare da shi ya kamata ya kasance, ya kamata ya zama? Sai malama ta ce almu'minul fatal. Kun ga mumini alfatan. Wane ne alfatan? Mai kaifin hankali, mai dabara, mai natsuwa, mai wayau. Ina za mu samu wannan fassarar? Riyadus Salihin. Imamun Nawawi ya fassara wannan, ya ce inna lillahi ibadan futana. Allah subhanahu wata'ala yana da wasu bayi masu kaifin hankali da basira. Ya suke? Suwaye su? Yace tallaqud duniya, su fa sun saki duniya tun kan ta zo ta fitine su. Wa khaful fitana, kuma suna jin tsoron fitintunun da ke cikin duniya. Me ya kai su ga haka? Yace nazaru fiha, zurfafa tunani suka yi a cikin rayuwar duniya. Falamma alimu, a lokacin da suka yi tunani da kyau a duniya suka gane cewa annaha laysat li hayyin watana, duniyan nan ba wurin zama duk wani rayaye ba ne. Sun je makabarta sun ga gingime man kabari, aka ce sarki wane ne mai hawa da dubun dawaki. Suka yi gaba suka ga wani aka ce na shek wane ne aka rama kalla, shi ma ya kwanta dama. Suka yi gaba aka ce wannan na Alhaji wane ne. Suna yin ce a ce wane talaka ne fitik, laluran ma bata wuce na kaza ba, rashin magani har ya mutu saboda talauci. Dukkan su dai sun taho lahira. Falamma alimu annaha laysat li hayyin watana, da suka gane duniya ba wurin zaman mutane ba ne, ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniyan nan kaman wani kogi, wani teku, wani ruwa a gaban su. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, suka riƙi kyawawan ayyuka suna tayi a matsayin shine jirgin ruwan da za su taka su tsallake kogin nan su tafi zuwa ga Allah. An gane? To shine a nan malama ta ce almu'min alfatan. Yanzu kun gane wane ne alfatan? Irin waɗancan mutanen masu hankali da sanin ya kamata da rashin auka fushin Allah. Huwa alladhi yakhtaru sahib. Dan Allah ku riƙe wannan, kai ku ja layi a gunnan. Almu'min alfatan, ni a fahimta na ma an gama karatun a wannan layin, dan duk abin da za mu je mu karanta na ayi da hadisi, wannan maganan shi ake so mu ɗauka. Almu'min alfatan, duk mu'mini mai kaifin hankali da sanin ya kamata, huwa alladhi, shine mutumin da zaki tarar da ita, yakhtaru sahib, yana zaɓen makanshi aboki alkhair na alkhairi, duna ghairihi, bai zaɓen wani wanda ba shi ba. Duk yanda za a buga a raya ba zai zauna da mutanen banza ba. Duk inda za a dawo ba za ta zauna da mutanen da ba na ƙwarai ba, saboda illansu a duniyarta da lahiranta. Wa yatajannabu suhba, kuma duk mutumin mumini na gaske mai kaifin hankali zaka tadda shi ya tajannabu, yana nisantar as-suhba, abokantaka as-sayyi'a, wanda take mai muni, mai kira zuwa ga sabon Allah. Me ke sa shi ya nisanci waɗannan miyagun ƙawaye? Khawfan ala nafsihi, jin tsoro yake ma kansa, Min fasadi hakan ran shi ya zo ta lalace. Kuma wallahi kai ku gwada ku je Abuja, in kuna da yan uwa Abuja a sa a Sokoro da waye ɗin nan, irin gidajen da ko kiran sallah ba a yi a unguwan doka ne. Ki gani. Da Allah ki je ki sati ɗaya. Kawai ki rinka ganin motar miliyan 700 ta wuce, a ce irin ta 13 ne a cikin gidan nan. Wata ta wuce a ce ai in ta sa leshin miliyan 100 da kaza ba ta maimaita shi. Nan take za ki fara jin kin rako wasu duniya. Kuma kila ke kina azumin Alhamis da Litini. Ke ce mai matsayin wurin Allah, amma kuma ke ke wulaƙanta kanki. Nan take za ki raina kanki. In ba a yi wasa ba sai kin dawo kina to ni fa yanzu business, kin ga islamiyyar nan bari business ya ƙarfi za mu dawo. To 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 Allah ya fara sallaman ki kenan. An fara sallaman ki kenan, shikenan. Duk abin da aka fi ki a duniya ki tuna imanin ki, in kina da imani kar ki damu. Duniyan abun so ce a halal, amma kattata da hankali ya zamto da ita ake awo, ba shine abin da Allah ke so ba. To shine sai ta ce khawfan ala nafsihi min fasadiha wa taqarruban ila Allah, kuma mumini zai haka ne saboda neman kusanci zuwa ga Allah, li'anna suhbata sayyi'a, domin duk wanda ya abokantaka da mayagun mutane tubaidu anillah, suna nisa, wannan abokantakan na nisanta mutum gabarin Allah. Ala khilafi suhba, sabanin irin abokantakan da aka yi shi a tayyiba, wanda take mai daɗi, allati tahuthu ala alkhair, irin abokantakan da kullun ke jan mutum zuwa ga alkhairi. Wata kawar fa ta san kina da lalacin zuwa islamiyya, 1:30 ake zuwa, tun 12 za ta zo gidanki. Me ya rage in taya ki mu tafi, yau za a yi tauhidi, ban so ki rasa. Tana cewa ban fa yi wanka ba, kina in mun dawo kiyaye. Yara za su dawo makaranta, mu biya mu ɗauke su. Wata kawar haka za ta yi. In kina da irin waɗannan ƙawayen, galibi ranmu baya son su. Galibi wata ma sai kiga kamar ta sa miki ido ne, wata kamar ta shiga rayuwarki, wata kamar ta matsa miki, amma na rantse da Allah aljanna take so ta kai ki. Aljanna ne, ko ta sani ko bata sani ba, kuma kakki bari ta nisa, kakki bari kuma ta gaji. Ko kina lalacin, wata rana da ki yunkura din ne ayi cin kunaman kwado. Kun san kwado yana harbi, yana kunama na harbin shi kuma sai ya ci. Malici ala khilafi suhbati tayyiba, sabanin idan abokiyar kirki ce, allati tahuthu ala alkhair. Kun ga dai shine magana, wanda take kwadaitar da ke akan alkhairi wa makarimul akhlaq, da kyawawan ɗabi'u. Wata fa ko sadaka ba ta ma ƴan uwanta sadaka, wannan kai ta ma manta ana ma ƴan uwa sadaka. To amma wata in ta zo sai ta ce ina fata kin dan tattara kayan dai da kika dan abin nan an aika da su gida, ni kin ganawa ga sanan, ta bidiyo ta ce ni na tura nawa, Allah ya sa kin tura mai dai yara kaza kaza. Kin ga wannan zaki ji kamar ta matsa miki ko ta kaza, wallahi masoyiyar ki ce, wallahi masoyiyar ki ce. Jama'a bari ku ji, alkiyama Allah ya siffanta ta da cewan ana gudun juna in an haɗu. Yawma yafirru almar'u wa ummihi wa sahibatihi. A garce Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idin sha'ni. In mutum ya ga mahaifiyarsa guduwa zai yi, mahaifi guda, mata gudu, ɗa gudu. Haka ne ko surata Abasa. To albishirinku, na rantse da Allah sai dai idan ba muminai ba ne su salihai masu gaskiyan imani. Saboda a can Allah cewa yi al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah ce in kaga ana gudun junan to ba aikin ƙwarai ba ne. Allah ya ce masu tsoron Allah, ya ce al-akhilla, duk wani dangin masoya, ɗa da uwa, miji da mata, wancan ɗin duk da ka ji a wancan Abasa ɗin, Allah ta'ala ya ce dukkan su makiyan juna ne, gudun juna suke yi. Sai ya istithna'i, ya togaciya, ya ce illal muttaqin, amma ku cire mun masu tsoron Allah, su kam maganan farin ciki ma za su ji. Ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm, ya ku bayina, kun ga ana gudun kiyama, jahannama ta zo tana fisgan mala'iku, ku kwantar da hankalinku, ba da ku take ba wallahi. Farin cikin da muminai za su yi wanda suka so, amma al-akhilla, masoya fa, wanda suka so juna akan addinin Allah cikin abin da Allah ya yarda. To saboda haka ashe za a samu razani ne in ba a bi Allah ba. Allah ka sa mu cikin masu binka. Wa kullu ma yurdillah, da haka nan zaka ga abokai na ƙwarai suna saka akan duk abin da zai yarda da Allah subhanahu wata'ala. Wal insan, dan haka dai ku sani shi dan adam min tab'ihi, yana daga cikin ɗabi'ansa wanda yake Majbulun ala taqlid, majbulun an ɗabi'antar da shi ɗan adam, ala taqlid akan kwaikwayo. Ku mata ma kun fi mu sani. Kin taba ganin yanzu ina da yarinya ta karama, shekaranta 1 ne, ina ga bata ma kai da wata 2, amma lokaci da na fito wanka mahaifiyarta za ta goge mun ruwa a kafa. To yanzu ina fitowa kawai sai ta gangaro, sai ta zo tana jawo, kuma ba za ta jawo abin da ba da shi ake goge kafan ba, ta dinga da malmalawa a kafa. To an ɗabi'antar da mai ɗan adam akan asalin wato kwaikwayo, wal iktida da koyi, bi musahabatihi da abin da yake abokantaka da shi. Duk wanda ka zauna da shi, sanda zaka zo ka fara koyon ɗabi'unsa ma ba za ka sani ba. Malamin mu Malam Abdullahi Abba, Allah ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana, da Malam Khamis Muhammad, limamin yan lilo, gwani dakta, malamanmu ne. Wallahi sanda muke haddan Qur'ani a gabansu, sai da muka waye gari hatta kayan da muke sa mun fi so mu sa kalan nasu, kuma yanda suka karya hula haka muke karyawa. Daga bisani ne Malam Jafar ya koma irin karin da ke kaina, sai na koma na Malam Jafar har in mutu ko ba nan canza ba insha Allah. Malam Nura ma gashi na ita ce akan shi. Kun fahimci maganar? Yawwa, an ɗabi'antar da mutum akan kwaikwayo da abokansa wa jalisihi. To baka ka ci gaba ne? Da wanda yake zama da su. Wattiba, ku sani ɗabi'a dai junudun mujannada, wato runduna ne masu ƙarfafan juna. Ɗabi'un mutane wasu runduna ne da ke ƙarfafan mutum ya bi. Yaqudu ba'daha ba'd, sashin su yana jan sashi, imma ila alkhair, ko dai ya ja shi zuwa ga alkhairi, au ila shar, ko ya ja mutum zuwa ga sharri. Allah ka tsare mu. Wal insan, dan haka shi mutum ɗan adam, masmumun bisimati man qaraba, ɗan adam wanda aka yi ma alama ne da ɗabi'u na wanda yake kusanta. Za ta kawo hadisi ne, ku riƙe abin da ta faɗa. Duk mutum ana mishi alama ne da wanda ya luzumta, wanda ake ganin su tare ko da yaushe. To shine abin nan. Ai in ka aje man gyaɗa sai yayi nasu, ko in kika aje man gyaɗa ko kin ɗaura ledan da kin ɗaga, in aka gani cewa za a yi an aje ruwa a nan wurin, duk wanda ya kalla zai ga mai ne mai sheƙi mai kauri, ya san ba ruwa ba ne. Ko an ɗauke man gyaɗan sai an ga alaman danshinsa a wurin da dausayin da yake wurin. To duk ɗan adam ana gane shi ne da dausayin wanda yake tare da shi da alamansa. Mansubun ila afa'ili sahibahu, sannan kuma ɗan adam ana jingina shi zuwa ga aika aikan da asalin wato abokinsa yayi. Shi yasa ko 'yan sanda ne in suna bincike wani ya kawo kayan sata, in suka tashi bincike wanda ya sata sai sun tambayi wa ya siyar ma. Idan aka ga wanda ya siyar ma farashin da ya siyar mai yayi kusan daidai da farashin kayan a kasuwa, to sannan shi wanda aka siyar ma da kayan zargi kan ɗan ragu a kansa. Amma da wani zai sata, ya saci kayan 30,000 ya je ya siyar 3,500, to za ka ga wanda ya siya kayan kanshi sai an haɗa da shi wurin tuhuma, saboda ya nuna ne akwai tarayya da haɗin baki a ciki. To kamar haka, to masha Allah, a ƙara maka kuna wani. Eh, sun ka daɗe suka bayar. Lidha mala ya ce wannan ne ya sanya najidin nabi karim. To kun ji wannan yasa muka tarar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, yana cewa almar'u ala dini khalilihi. Kun ga taken babin, duk wani mutum yana kan addinin masoyinsa ne, badaɗayinsa. Khalil shine irin soyayyen da ke hana ganin laifi, wanda Bahaushe ke cewa so hana ganin laifi, irin wancan soyayyen da muka faɗa na Abi Talib a lokacin ajalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani duk wani mutum yana kan addinin masoyinsa, falyanzur ahadukum, dan haka kowane ɗaya daga cikin ku ya duba yayi tunani. Falyanzur ba ya kalla da ido ba, annazur yana ɗaukan kallon ido da tunanin zuci. Ki kalla kuma ki tunani wance da kuke tare, man yukhalil, da wa kake tare, da wa kake abokantaka. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u yub'athu ma'a man ahab, duk wani mutum ran alkiyama la tashe shi da wanda yake so ne. Allah ka so mu so mu, Allah ka sa mu so mutanen ƙwarai. Malai ce rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Abu Dawud. Malama sai ta ce fala yukhalil, dan haka da dai kake kuskura ki abokantaka Illa man yarda dinahu, sai wanda aka yarda da addininsa, wa khuluquhu, da ɗabi'unsa, wa amanatahu, da amanansa. To hatta aure ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a ba kowa sai mai wannan, ko? Kuma ya ake gane mai wannan din? Shine na farko, ina yake sallah, waye kuma malamin shi. Idan mutum baya sallah, ko ba mara sallah aure, ai ba zai iya gina wata alkhairi ba, saboda wanda bai tsare ma Allah alƙawarin shi ba, za ya tsara na kudiyar? Wanda bai iya kiyaye ma Allah amanan shi ba na salloli 5 a rana, to ya ku bashi diya kuma ba zai ci amanar ta ba. Kun ji wannan? Sannan kuma ina yake koyo addini? Daga malaman shi sai a gane addinin shi. In malaman shi masu zagin sahabbai ne, to kun san kwarkwasan da za ku ba aure, kun yi asaran iri. An fahimta? Yawwa, in kuma Ahlus sunna ne, to shikenan, sai a gode wa Allah. Malam ya ce falyahdhir ahaduna, dan haka kowane ɗayan mu ya shiga taitayinsa. Wala yughamir bidinihi, kada ya kuskura ya sanya ma addinin sa farashi, ya siyar da addinin shi da tarkacen duniya. Wa yukhatir bi akhlaqihi, sannan kuma asalin wato ya rinka tunani da ɗabi'un shi, mutum ya rinka yin tunani da ɗabi'u da sauransu. Wa nafsihi, da ran shi. Wa yusahibu man laysa mardiyan fi dinihi wa khuluqihi, kuma da ɗai kai kuskura yayi abokantaka da wanda ba a yadda da addininsa ba da ɗabi'unsa, wanda ba a yadda da shi ba, ba a yadda da addininsa ko ɗabi'unsa ba. Kar ka kuskura ka zauna da shi, ballantana kai wani mu'amala a ce za a ba shi aure ko za a yi kaza. Kar ku yi wannan. Jijiya tana naso, tana naso. Abinda kuke gani na rashin kyauta tare da mutum, in ba hankali ba sai kaga ƴaƴa bai bullo a cikinsu ba, sai a jika kawai sai wani ya taso irin shi. Sai ka ji an ce ai dangin wane ne, sai a ce ai dama suna da gadon kaza. To a rinka tantance duk abin da za a yi. Malama ta kawo wannan baiti mai ban sha'awa, ta ce anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Anil mar'i, in kana so ka san mutum, la tas'al, kar ka je ka damu kanka tambayan shi wane ne. Wasal an qarinihi, tambayi su waye abokan shi, tambayi abokan shi, saboda shi zai iya maka acting. Mutumin da ya san gidanku gidan addini ne, ya zo neman aure, ana kiran sallah zai ce ki je ki koma gida, in an yi sallah ki dawo. Kuma mugu fa in ya tashi bai sallah, baya yi ko ya ta sa status ɗin Malam Guruntum, ki ɗauka wani irin muminin nan ne na gaske. Kun san Malam Guruntum shine limamu likitan zuciya ko? Ba ma ina daga nan kuma daga bisani abu lalacewa zai. Wasal an qarinihi, ka tambayi su wane ne abokan mutum. Fa kullu qarinin, domin duk wani aboki da kake gani, bil muqarani yaqtadi, yana koyi ne da wanda suke rayuwa tare, da wanda suke rayuwa tare, musamman ku mata. Tun mace ba ta so za a rinjaye ta, mace tana da rauni, mace tana da rauni. Za ga wata tana da tsayuwan da kaza, amma yau da gobe sai ka ga ita tana kai to ni ma na iya ne, Allah ya kyauta, sai kuka sai bakin ciki. Shikenan daga nan sai a ce jini ya fara kaiwa 260 ta sama, sannan kuma 90 ta ƙasa. Duk wannan bakin ciki da gumama su ne a cikin rai. Allah ya yi ma wanda suke ciki. Sannan ya ƙara cewa idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashabul arda fatarda ma'a radi. Idza kunta fi qaumin, ga shawara, duk ran da kika samu kanki a cikin wasu mutane, to ki duba da kyau, fasahib khiyarahum, ki zaɓi nagartattun cikin su zama su ne ƙawayenki. Ki zaɓi nagartattun ciki masu halin girma ya zamto su ne ƙawayenki. Wala tashabul arda, da ɗai kakki yadda ke abota da wanda suka halaka, mafi halakan ciki, mafi halakan ciki. Mutuna cewa ta tafi namiji yanzu shekaranta nawa da namiji zai juya ta? Shin in ce kin girmuna na Khadija ashe? Haka ne? Yana daga cikin matsalolin da ake samu. Dan Allah, dan san Annabi, matan majalisin nan kar ku zama haka. Dan girman Allah ina roƙon ku, kar ku zama irin waɗannan matan masu raina maza. Mazajen kun nan da kuke gani wallahi rahama ne. Kuma tunanin ba za ki samu matsala da shi ba bata taso ba, dan ba mala'ika kika aura ba, mutum ne. Mutum ɗin ma ɗan Najeriya, ba Balarabe ba. Balarabe ne mai bautan mace, ba bautan bauta wancan ba, bauta na hidima. Ku yi haƙuri ku zauna da su iya abin da Allah ya sauƙaƙe muku, saboda wani arzikin ba a wurinsu zai fito ba, a 'ya'yansu zai fito muku. Sannan mafi ƙaranci shine yardan Allah.
Ki iya abin da za ki yi, ki bar mu Allah sauran. Amma ka a rinka kashe-kashen auraraki da rikice-rikice masu yawa. Wani yana cikin jarabawoyin da ake ciki. Su mazan suna ganin matan ba sa musu biyayya. Su kuma matan suna ganin an daɗe ana zaluntar su. Su kuma mazan suna ganin rayuwar ne ta canza, da suna da shi yanzu babu, ya za a matsa musu dole sai abin da da ba su suke iya yanzu ba su iya. To ku lallaba, tunda kuka ga Allah ya kaddara zaman akwai alkhairi ne a ciki ko ma ya yake. An fahimci maganan? Ku yi ƙoƙari ku ribaci alkhairin, ku yi haƙuri da abin da aka rasa. Ba wanda in ka tattauna da ita dai tana da aure ba za ka ji akwai damuwa tare da ita ba. Ko mun kankantan shi sai ka taras. Ko mun kankantan shi sai kin ga akwai abin da haƙƙin ki ne bai fito ba. Ga yanda kika so ba haka ke ake miki ba. An fahimci magana? To amma ko kin san cewa akwai wata Nana a gidan miji da za ta zama yanda kike ita tana ganin duk sauran mata yafi? Wallahi suna nan da yawa akwai su. So da Allah ku zamto masu haƙuri, kuma kar ku zamto masu walakanta gidan auratayya. Kullum kuna so ku more, ku rinka tuna bauta kuke ba mazan kuke kallo ba. Su kuma mazan tunda Allah ya sa sukan bi mu a media su ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda yafi kowa alkhairi cikin ku shine wanda yafi kyautata ma iyalansa. Yace ni kuma ni nafi kowa kyautatawa. To idan ka auri mace sai ka tuna ka kuma haihu ko zaka haihu ko kuma kana da ƴar uwa kai ma a wani gida, ko mahaifiyarka ma kila wani gidan ita ma take. Ka mu'amalance ta irin mu'amalan da zaka so ai mana ka, dan rayuwa bashi. Kuma mace tana da rauni. Ba yanda za a yi mace ce maka 100%, ba yanda za a yi, ba yanda za a yi. Kai da kanka kai kaɗai an ce ka ɗauki huɗu, za ka yi tunanin ƙarfin ɗaya ya zama daidai da huɗun nan? Ba zai zama ɗaya ba. Ƙarfin jiki ba zai zama ɗaya ba, ƙarfin hankali ba zai zama, haƙuri ma ba zai zama ɗaya ba. So da haka a tausaya ma mata, a kuma yi musu iya abin da za a iya yi. Ita mace in ka aure ta ta zama al'aurarka, in ka bar ta wulaƙance kanka ka wulaƙanta, in ka taimaka mata kanka taimaka ma. Haka Allah ta'ala ce hunna libasun lakum wa antum libasun lakum. To da haka wannan abin da yasa na tsaya nasiha a nan, matsaloli ne ga sunan kaca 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 kaca. Da Malam Nura ko da ban ma kai ga gaya mishi wannan din ba, yanzu wani case din wallahi ba zai yi wa a Ramadanan ba, sai dai bayan sallah. Uwa ce da shekaru fa an yi nisa, rikici ya taso, auren ya mutu da shekaru, dukkan su dattawa. Uban ya tara ƴaƴan ya ce su zaɓi ɗaya, ko su bi ta ko su bi shi. Mata ne kuma ƴaƴan. To mace za ta yi daɗin zama da namiji ne? Suka ce mahaifiyar za su bi. Ya ce to su sani daga yau shi da ya tsine musu, kuma in ya mutu suka zo kan gawan shi Allah ya isa. Kuma yana tabbatar musu in sun mutu wallahi tallahi ba zai zo kan gawansu, a nemi wani uban ya ci. Wannan kes ɗin fa ban yi shi ba, yana nan wallahi tallahi yana nan, yana nan wallahi. Kira ni za su taso tun daga garin da suke, sa'a ɗaya da aka ci ɗaya an tura malamai ya ƙi saurari. Yanzu dai an nuna mishi abin nan ina ce in ni ne zai iya sauraron magana, zai iya magana da ni, ya yadda a zo a zauna. Ku taya ni roƙon Allah ya bani sa'an nasarar gyara wannan matsalar. To amma ku dan Allah ku kalla ku gani, ku kalla. Ga Malam Nura na ya sani yanda ka san kotu, kotu office ɗin nan nawa wallahi da yana magana zai faɗa muku. Farko farkon buɗe makarantar na Alfaruk 2018, ina zaune a nan kawai na ga an shigo mun kusan mutum biyar har da sojoji biyu a ciki. Ana bala'i. Me ya faru? Rikici ne daga Adamawa, wata ta ɗauki wayan miji tema matan shi text da wayan. Ka ji tsaban bala'i da iskanci irin na wasu matan malam. To nan kotu za a tafi da rikicin shine sai wani daga ciki ya ce akwai wani malami a makarantar nan, in an yadda ya sulhu to a shiga, in ba a yadda ba a wuce police station, daga na a wuce kotu. Shine ya ce a ga wane ne, ana zuwa a gabana suke cewa to sun yadda in yi magana, sun yadda in ne hukunci za su ɗauka. To su dai Allah ya taimake ni, dukan sun fita suna kuka sun yafe ma junansu. A nan ofis ɗin wallahi abin da ya faru kenan. To kullum haka za ka yi ta gani a wayanka, texts ne kawai na rikice-rikice, matsaloli. Da Allah mu tausaya ma kawunan mu. Rayuwar duniyar nan ba wanda zai taɓa samun yanda yake so 100%, babu shi. Ba mazan ba, ba matan ma. Don haka abin da aka samu Mafi rinjaye to a dogara ga Allah, ai haƙuri da sauran. Allah ya zauna da gidajenmu lafiya. Ko mu je. Wa yaqulu Sufyan ne ko? Wa yaqulu Sufyan bin Uyayna, nan ya ce baina ko abokantaka. Da ya zo da bayani yake bayanin alaihi wasallam ya ce kowane mutum yana kan addinin abokinsa ne, sai ya ce unzuru ila fir'aun muslim asharru minhu, wanda shi ya fi fadil, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu menene faqawwamahu ko sai asalin ya miƙa yana zalunci, sai ya masa nasiha. Ashe akwai buƙat na canza batir ba hanzarta nefa ne ba su bar mana wuta ba. Wallahi muka mun fi kusan awa 20 ba sun ma ƙara ɗaukewa, ka gani kamar suna jin
Musu nasiha.
Wallahi yan NEPA dai kam suna gasa mu goman ƙarshen yanzu, dan Allah aka za mu tafi, komai bai ajiwa ba. Allah ya shirya. Amma dai duk sai mun yi rikodin wannan a matsayin campaign ɗin an zo, don mun rubuta daga cikin tagomashinmu akwai wutar lantarki, mun sha shi kululu.
Dama ya ce kan ku zaɓe shi idan bai gyara.
To kuma dama sun ce ka a zaɓe sun ba su gyara wutan ba. Saura 'yan watanni mu je zuwa. Ya ce wasaddadahu, kuma ya daidaita shi. Kaga kenan wannan na nuna cewa ko kai shugaba ne, ka nemo mutanen kirkin da zaka rinka tuntuɓan su a cikin al'amuranka. Musamman shugaba bai hango ƙasa, saboda duk abin da idan shugaba zai gani sai an gyara, duk abin da kunnin shi zai ji sai an tace kan ya iso. Ko da shawara da su ne ka rinka yi. Shine sai malai ya ce an nasi tuqas biman ikhtarta khalila, ka auna ka ne da irin mutanen da ka tare da su. Kai ɗin nan ana so a san ka mutanen akhyar, ka nemi zababbun bayin Allah kai abota da su. In kai haka amfanin da zai same ka shine ta'alu, zaka ɗaukaka duniyarka da lahiranka. Kamar yadda muka ji wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta ma wasu mutane da suka zauna da mutanen kirki a masallaci. Haka ne ko? Allah ta'ala kuma ya zargi wasu ya musu azaba. Daga cikin hujjan da ya ba su na yi musu azaba ya ce wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, kun tare kun zauna cikin masu saban Allah, suna zunubi kuka shiga. Kuma wani wurin Allah ya ce innakum idan mithluhum, kenan kun shiga cikin sa muku kuɗin goro, in bala'i ya zo duk ta shafa. Da ke ni fa ba ni ne zan yi shaye-shaye, to in Allah zai la'ance su kina wurin, la'antan za ta cire ki ne? Ba ta cire ki ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron subhanahu wa ta'ala fitinan da in ta zo ba za ta keɓanta wasu ba, duka za ta dirka ki. Allah kai mana tsari. To shine sai ya ce ta'alu za ka samu ɗaukaka, wa tanal dhikran jamila, kai ko ba komai in ka zauna da mutanen kirki kai ma za a rinka cewa a suwana fa ba dama an canza, suwana an zama kaza, a kai baka ga ya koma wurin suwana ba. Wannan ambato nagari ne ko na banza? In kuna so ku gane tasirin nagarta da zama da nagartattu, ku duba mutum idan zai tura neman aure ko haka ne ko malam? Mutum bai so ya tura wanda za a ce da aibi. In akwai aibi sai ka ji an ce a cire, a rufe, a rufe aika, har karere ake yi na mutunci. Da ya ce da Allah a sa, saboda liman an san liman ba zai ɗauko wanda da an je za a ce alhamdulillah. Bakon take cewa alaikum bi suhbati tayyiba, na hore ku da ku abota da mutanen kirki. Allah Allah, ina gama ku da girman Allah, ina sake gama ku da Allah. Bin rufqati salihah, don Allah ku zauna da mutanen kirki. In za ku zauna da mutane ku nemi na ƙwarai. Alaikum bihim, ku neme su, saboda da yawan su su ba su damu ma sai sun neme ki ba. Ki neme ta ina take, ke ko da fa mai aikin ki ne mai shara a gida kika kwance tana da nagarta, zauna da ita. Akwai wanda zaki ganta da yawan ibada, Akwai wanda ganta da yawan sallah, wata da yawan karatun Qur'ani, wata da ki zauna da ita, kar ki damu da tazaran da ke tsakani. Kwarai kar ta raina ki, ke ce babba. Kar ki ɗauki raini yayi, amma dai ki ja ta a jika, ta san cewa ke ki amfana da ita. Saboda alkiyama da kuke gani khafidatur rafi'a. Akwai wanda a duniya ake kallon su ba kowa ba, a kiyama kuma su ne manyan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin irin waɗannan mutane akwai wanda in ya zo kofan sarakuna da masu kuɗi koran shi za a yi. Ya ce amma da zai rantsuwa wurin Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwan shi. Da zai ce wallahi jama'a garin nan yau fa ruwa za a yi, ko da wasa ta faɗa kawai sai ku je yayyafi an jima. Saboda matsayin ta wurin Allah. Amma a duniya yar goge-goge ne da share-share, ba ɗauke ta komai ba. To shine malama take cewa na hore ku da ku nemi mutanen kirki ku zauna da su. Ibhath anhum, ku je ku nemi inda suke. Wajalisuhum, kuma ku zauna da su. Wabta'id, ki nisanci an ahli sharri, duk waɗanda suke da sharri, wa majalisatihim, da kuma zama da su. Yanta ce akwai fati faran sallah, a'a, in za a yi walima za a yi walima, mu ba ma fati. Ko ba haka ba ne? A zo a yi walima, a yi barbecue, a yi hangin ɗin rago, kowa ya ce annabi salati ya gaba. Ko malam Nura, kuma ko inna alhamdulillah ba za mu ce ba. Eh, in an ce walima ne ka a zo a yi ta azabtar da mu irin su Aminu duk ba su iya ba. Wasu a ce malam akwai walima, sai ka zo a ce to bismillah malam minti 30. A'a, ka ji wani walakanci. Ai in ka ce walima tuwo za ka ba mu da nama mu ci. In ka ce wa'azi wannan ko baka ba mu ruwa ba mun san wa'azi muka zo yi, ba ma za mu damu ba. Amma ka ce walima irin waliman ustazancin zamanin mu, Allah ya sa ma yanzu dai abun ya dan canza. Malam a baka wata taliya mai bala'in zafi, ka ganta fara tana ma dariya a cikin take away din roban nan wanda ma ke yakunewa, a ɗora ka a dakali kai ta wa'azi, kan ka gama kuma an ɗauki zoɓo an ɗora a kan wannan taliyan, kan ka gama zoɓo ya koma Lipton shayi malam. Ayoyi da hadisai wuya ya bushe kuma ka ina ake walima irin wannan? Ka dawo gida ba minti 30 ba ka kewaya. Haba. Haba. Fi sabilillah, dan Allah a gyara. In an ce walima ba sai an zo da yawa ba, a yi shi dan daidai kowa ya ji a jikin shi. Aminu ya gaice. Ka gani? Kamata an ce walima in ka zo ka ci irin a ɗauki awanni kawai tsakaninka da abinci sai dai ruwa. To, amma abin sai a hankali. Allah dai ya sa mu dace. Mu je akwai magana a baki na amma dai na wuce. Eh. Farrufqatu salihah, ku sani ƴan uwa, abokai na kirki na ƙwarai, Allah ka haɗa mu da su. Yasiruna bika ila Allah, za su tafi da kai ne zuwa ga Allah, ba za su barka ka taɓe ba. Za su ja ka ne ku tafi zuwa ga Allah. Wa yadullunaka ala alkhair, kuma za su nuna sheka zuwa ga alkhairi, duk inda alkhairi yake za su nuna mashi. Wa yad'unaka ila an-nur, za su rinka nuna sheka zuwa ga shari'a, zuwa ga haske, wal hidaya da shari'a, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ala khilafi rifqati sayyi'a, sabanin waɗanda suke mayagun ƙawaye ne, allati la tajlibu ma'aha illa su, wanda babu abin da za ta jawo maka in ba mummuna abu ba. Wata fa da kin kawance da ita kina nan sai ki ji an ce to ana neman ki, ta an ga dan menene dan kunnin gwal ne ba a gani ba, kuma an ce kaman wurin ku biyu ne kuka zauna, to me kai ki zama da ita? Me kai ki zama da ita? To an fa ce abin nan da ake faɗa, wai wance ko kina jin abin da ake faɗa kana me ya faru? An ce da wance ce kaza, kaman wai da ke ko ta ce wai ta zo wurin ki, kuma an ganta ta shigo gidanki ta fita, kin isa ki ce bata zo ba? Shikenan wani zai fahimce ki, wani kuma wallahi zai muna na miki zato, sai dai ra alkiyama Allah ya saka miki. Kai jama'a bari in gaya muku wani abu ɗaya. Kun san daga cikin dalilin da yasa ake karanta littafin nan? Saboda kar a yi miki illa a mutunci. In aka yi ma mutum illa a mutunci ba, wallahi wani abun sai dai a kiyama Allah ya biya, amma a duniya an cuce mutum. Har mutanen ƙwarai sai an sa musu shakka game da ke. Ku duba in za ku fahimci abin da nake nufi da kyau. Na Aisha radiyallahu anha, ku duba fa gidan annabin Allah ne. Hankali ma ba zai kama a gidan annabi, kai ba annabi wanda ba annabi ba ma akwai tarbiyyar gidan da kai in ka san wannan gidan wallahi zaka kyautata zaton duk abin da za a faɗa sai dai a faɗi, amma kai a yanda ka san gidan nan zai wuya haka ya faru. To amma fa sai gashi duniya ta girgiza ba, har sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum Ayoyi kusan 10, kusan rubu'i ɗaya cur, kusan rubu'i ɗaya cur Allah ya saukar yana ta wanke na Aisha. To tambaya na anan shine, ke yau aka yi miki, wa zai wanke ki? Za a saukar da aya saboda ke? Ko rantsuwa kika yi da Alkur'ani, wata sai ta ce duniya ta lalace, mun sha ganin wanda suke yin. Tun daga shi anan a tafsiri na gaya muku kujerun ɗaki da Ƙur'ani ko? Kuma ta ce to yanzu an san irin wannan na faruwa yau, ko kin rantse wani sai ya ce a dai ga mutum. Wannan kalma mummunan kalma ce. Kai dai ga mutum, wai mutum sai Allah. Wallahi sai su kashe miki auren diyarki a gidanta baki sani ba. Hadda natan ma. To ai gara nata da sauƙi, ita ta riga ta san makomanta, ta san inda za ta rayu da kanta, amma diyar ta fa da yawa ana yi, da yawa ana yi. Mutane nawa ne suka hana a auri diyar wasu saboda ƙawayen ƙwaran abokansu, ila kulli radilatin, zuwa ga duk wani ɗabi'a na ƙasƙanci. Abokan yanzu wata ta ihu, ta busa sigari a titi, ta tafi tsirara tana rangwaɗe-rangwaɗe, ba damuwar ta bane. Amma haka Allah yake so mata su tafi? Ba haka yake so ba. Haka yake so mata su fita? Ba haka yake so ba. Wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal. Allah na son bayin Allah su tafi sannu a hankali ne a ban ƙasa. Wa ibadul ladina wa ibadur rahmanil ladina yamshuna ala al-ardi hauna. Dakatar da su, wa yuhadhirunahu, za su rinka tsoratar da ke da nisan taki, min kulli fadila, da duk wani hali na gari wanda in kin yi za a yabe ki, ba za su bari ki ba. Sai dai abin da za ta cewa shegiya wance, to kuma shegiya kuma ina amfanin shegantaka? Shegiya wance, wata fa duk motsi shegiya shegiya, to tsine albarka wannan fa, cewa shegiyan fa kwashe albarka ne. Wata kuma ce ta fafa tana ganin ai ba dama, irin ita fa yanzu su ɗin nan su ne, ba dama ba sauƙi, ta ci dubu. Wallahi haɗuwa da mala'ika mutum zai raina kanshi. Wallahi jama'a, da mai magana da masu sauraro, sai fa mun yi aiki ba. Wallahi sai mun yi da wannan da kuke gani, fito na fito ake mata. Haka ba aljanna ma tuntuna aka yi ta tana jira har yanzu, kuma Allah da za mu shiga bi idnillah. Wal inqiyad wa ta'ati li shaytan, sannan za su rinka janki ki tafi kina biyayya ga shaytan, wan nafsu, da kuma abin da ranki ke so. Kun san in mutum ya biye marai, to Allah ya ce ya halaka sai yan kaɗan. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i, al'amalu bisu, rai ko za ta ta burace burace na munanan abubuwa. Musahabatuhum, abokantaka da irin waɗannan ƙawaye, maradun muzminun, maradun muzminun, wato cuta ne wanda ke ɗaukar lokaci. In mutum ya yadda mummunan ƙawa ta harbe shi, to zai daɗe bai warke ba. Wa mutaba'atuhum, biyayya gare su kuwa ama, wani irin makanta ne, mutghiya, mai sa ɗagawa, mutum bai maganin ɓarna. Yanzu ku kun ga kun zo nan kun zauna ana wa'azi, kuna jin imanin ku na hawa, kuna nadaman kuskuren ku, kuna kwaɗayin ku yi aikin ƙwarai. Haka nake kyautata muku zato, insha Allah. To wallahi wata ba za ta iya zama minti 15 da kuka yi a nan ba, ji za ta yi kamar akan garwashin wuta take, ba za ta iya ba, ranta baya so. Yanzu ku kun ga ku kuka kawo kanku, littafin ma da kuke koyo ku kuka sa kuɗin ku kuka siya da hannunku, saboda kun gamsu da abin da kuke yi. To wallahi wata bata ma san ana yi ba. Kamfani kaza zan daina siyan kayan shi, zan koma na kaza, shikenan hajiya, shikenan hajiya, shikenan. Baki san Allah ba hajiya, baki san aiko annabi ba, sai dai shekara 23 aka fasa mishi kai saboda ki fahimci addinin nan, ki miƙe kafa kuma. Kuskure ne, kuskure ne. A gyara, lokaci bai ƙure ba. A gyara, in kuma aka gyara Allah yana yi. Wannan kasuwan ba dainawa za a yi ba, amma a tsara ta, za ku ga albarka ma a cikinta. Saboda su matan akwai dukiya a hannunsu, to ana amfana da ita. In mace da dukiya a hannunta, to za ka ga wani lokaci ma an fi amfana da ita fiye da namiji. Saboda namiji ɗawainiya suna mishi yawa, ko yana da dukiya da yawa, nauyin da ke kan shi sai ya hana a samu abubuwa da yawa. Amma idan mace tana da dukiya da yawa a hannunta, to za ka ga ana amfana, su suna da taushi da sauƙi wurin amfanarwa, saboda tausayin da ke cikin zukatansu. An fahimci wannan? To shine sai malama a gaba take cewa mufaraqatuhum khairun mur, rabuwa da irin waɗannan Rabuwa da ke bar mutumin banza, to yana tare da abin da Allah yake so. Ar-rufqatu salihah, ku sani 'yan uwa, ƙawa ta ƙwarai, tantafi'u minhum bi du'aihim, zaka amfana da addu'an su laki ko laka, zaka rinka amfana da addu'an da za su rinka maka hayyan, a lokacin da kake raye, ko wa mayyitan, haka nan bayan mutuwa. Akwai wanda in yi addu'a Allah yana amsa, Allah ka sa mu cikin su. Wa bi dhikrihim laka bil khair, sannan zaka amfana da zama da mutanen kirki ta hanyar da za su rinka ambatanka da alkhairi. Was.